Yanzu haka dai ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran na shirin yin yaƙi da Amurka. A jiya ne dai gidan talabijin na NBC ya tattauna da Donald Trump ta wayar tarho, inda a nan ne fa Trump ya yi barazanar kaiwa Iran harin bama-bamai muddin ta ƙi amincewa da ƙulla yarjejeniyar nukiliya da Washington. A farkon wannan watan ne dai Donald Trump ya tura wasiƙa zuwa ga babban jagoran addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, inda a cikin wasiƙar tasa ya nemi Iran da ta kulle yarjejeniyar nukiliya da Amurka tare da sharaɗin cewa za ta daina tallafa wa ƙungiyoyin da take goyawa baya a yankin Gabas ta Tsakiya, kama daga Hamas da ke Gaza, sai Hezbollah da ke Lebanon da kuma 'yan Houthi da ke Yemen. To a nan ne fa Tehran ta ce ba za ta yi magana kai tsaye da Washington ba, sai dai irin indirect talk ɗin nan, wato kamar a samu wata ƙasa ta shiga tsakaninsu. Hakan ne ya hassala Trump ya yi barazanar kaiwa Iran farmaki muddin ta ƙi amincewa a ƙulla yarjejeniyar nukiliya da ita. Amma kun san wani abin mamaki? The same Donald Trump ya karya yarjejeniyar nukiliya da Iran a shekarar 2028 lokacin wa'adin mulkinsa na farko. Wanda wannan yarjejeniyar ta samar wa Iran sassauci sosai, saboda an cire mata dukkan manyan takunkuman da Amurka ta ƙaƙaba mata, kafin daga bisani Donald Trump ya fitar da Amurka daga yarjejeniyar kuma ya sake matsawa Iran lamba da mafi tsauraran takunkumai a lokacin. Abin tambayar anan shine, shin kuna ganin cewa Iran za ta aminta da Amurka, musamman ƙarƙashin mulkin Donald Trump, wanda ya yi ƙaurin suna a abotarsa da Netanyahu, wanda shine Prime Minister ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, da kuma sananniyar ƙiyayyarsa ga Iran? Idan amsar ita ce a'a, to ku haka ne, domin yanzu haka Iran ta fara shirin ko ta kwana na yaƙi da Amurka. Sun yi gargaɗin cewa za su mayar da martani muddin Amurka ta farmake su. Shin ya kuke ganin yaƙi tsakanin Iran da Amurka? Mu haɗa comment section.